Cikin bidiyo cikin ayarin 'yan Nijar wanda suka sauka, wanda suka hito daga
Nous avons parmi ceux qui sont venus ici, donc le personnel de l'ambassade, personnel et famille de l'ambassade, ça fait une dizaine de personnes.
ƙasar Sudan wadda ake ci gaba da yaƙi cikin ayarin wanda aka fara kawowa kenan.
Nous avons aussi des stagiaires militaires pour l'essentiel, des stagiaires de la gendarmerie et de la garde nationale pour l'essentiel, et des étudiants.
Kaɗan daga cikin guntun bidiyo a yau ɗin rana jeudi le 27 avril 2023 wanda aka ɗauko su daga birnin Khartoum na ƙasar Sudan inda
C'est cela les 32 autres qui s'ajoutent au personnel de l'ambassade, de la dizaine de personnes de l'ambassade. Donc voilà la composition de ceux qui sont venus.
Comme l'a dit le ministre, nous avons été en relation et en contact tous les deux toute la journée de dimanche, de 7 heures du matin à
ake ci gaba da gwabza yaƙi a ƙasar ta Sudan. Wanda ayarin farko ne. Ina fatan kuma a mai da hankali a sa himma a ida ɗauko sauran 'yan uwa da ke maƙale a wannan ƙasa ta Sudan.
parce que les conditions de cette évacuation étaient extrêmement périlleuses.
Wannan ayarin farko kenan, kaɗan daga cikin guntun bidiyo.
Nous étions sur le terrain, nous avions vu combien c'était dangereux,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peaceful yanzu. Wannan foto da na turo
L'ambassade de France, géographiquement, se situe à peine à moins d'un kilomètre en tout cas de notre consulat. Mais je peux dire que c'était la distance la plus longue de ma vie que j'ai eu à marcher à pied. C'était avec des enfants et il pleuvait des balles.
Ça fait un grand plaisir parce que c'est comme si on nous a sauvés d'un calvaire, d'un cauchemar, parce que de là où on est venu, c'est la catastrophe. Ça fait 25 ans que je suis à Khartoum et c'est la première fois que je quitte Khartoum avec un cœur serré. Donc être chez soi, c'est vraiment un cadeau du ciel là, quoi.
Muku da wannan mutane da aka kama a yankin Kance ne na departament ɗin Mata Mai, hukumomin 'yan sanda suka kama wa'annan mutane masu yin kuɗaɗen jabu, ma'ana fobe, a yankin Kance da ke cikin departament ɗin Mata Mai, region ɗin Zinder. Wannan mutane wanda suka shahara kuma wajen fataucin mutane, ma'ana fataucin mutane ya kai su zuwa Agadas, Libya har zuwa Turai. Hukumomin 'yan sanda na yankin Kance da ke departament Mata Mai sun yi nasarar kama wa'annan mutane masu ƙirƙira kuɗin jabu, ma'ana fobe. An kama su da wa'annan laifuka cikin zurfafa bincike da kuma aiki na ba dare ba rana na yaƙi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi, yaƙi da masu fataucin mutane da yaƙi da masu aikata miyagun laifuka. Hukumomin 'yan sanda na yankin Kanci da ke aiki tuƙuru ba dare ba rana suka yi nasarar kama wa'annan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da tona asirin dukkan masu irin wannan aika-aika, insha Allah.
Gora, yau dai da me kika zo muna?
To Gora, yau za mu fara da garin Arlit a CGN, inda shugabannin makarantar ke kuka da wasu shaguna wanda ke kewaye da makarantar. A cikin takaitaccen rahoton mu na yau kuma za mu kawo zancen kwalliyar makeup da yanda 'yan mata da samari na garin Agadez ke yaba ta. Da ƙarshe kuma sai filim na wasannin motsa jiki. Gwara, kewaye da CGN na garin Arlit akwai wasu shaguna waɗanda ta cewar shugabannin makarantar sukan kawo cikas ga tafiyar da karatun ɗalibai.
Haka ne Gora, duk da irin kiran da suka yi zuwa ga mahukunta, abun na ta kamari, ta cewar Umfana Abubakar, daraktar makarantar, gadai bayanan da ya yi wa abokin aikin mu Mutare Abdullahi.
Fi sabilillahi, shaguna waɗannan babu daidai a bisa mirkin lakwal. Wannan kowa ya sani, a ne décret ne na ministère. A cikin shaguna ana samun abubuwan da bai kamata ba. Kamar par exemple yanzu les produits chimiques waɗanda ake laven or da shi. Wani cyber, wani phonothèque, wata discotheque, wani restaurant. An yara suka zo suka ga mushe ya shiga cikin class, ko sun yi retard ko ba su son shiga, sai ka gane su sun tafi can. In kai yi can wajen mai sai da solani can, za ka samu 'yan mata cike da wuri suna kallon tele. Kenan irin waɗannan abubuwa su ne suke bata ma yara lokaci.
Gora, a nan babban birnin Yamai kun makarantun da ke cikin gunduma ta ɗaya sun haɗa kai sun gabatar da wata jarabawa ga ɗaliban ajin Troisième domin shirya babbar jarabawar BEPC da ke tafe nan da kimanin wata ɗaya.
Ta cewar Hassan Garba, a shugaban cibiyar Koira Kano Gora, kuma shine shugaban jiride, wannan jarabawar an yi ta ne domin mushanni da ɗalibai su fuskanci mike jiransu idan sun je zana jarabawar ta BEPC a ranar 13 ga watan Juni na shekarar 2023. Ƙarin haske dai a cikin wannan tsokacin da yi wa abokin aikinmu Abdulrashid Maiga.
Da makaranta makaranta ne, kowace makaranta na samun tambayoyin jarabawar, amma a wannan karon mun ga ya zama wajibi mu tattara makarantu kamar a jarabawa ta ƙasa baki ɗaya, kuma a duba takardun ɗalibai a lokaci guda. Hakan zai baiwa malamai damar gano matsalolin da aka fuskanta a wannan jarabawar kafin jarabawar ta gaske domin a kawo gyara. Zai ba mu damar sanin matsayin ilimin ɗalibanmu.
Gora, har yanzu a cikin fannin shirye-shiryen jarabawar BPC a garin Gaya, ɗalibai suma na ƙoƙarin shirya jarabawar, musamman mata motsa jiki, wacce ita kuma za a gabatar a ranar 2 ga watan Mayu da ke tafe.
Haka ne Gora, abokin aikin Fadel Alu ya kai ma wasu makarantu ziyara, ga rahoton da ya shirya mana.
A wannan safiyar a kan hilin wasannin motsa jiki na makarantar CS Samsu Beri ta Gaya, ba a gani sai ɗaliban da ke matakin neman jarabawar brevet da malamansu suna tsakar bitar karatu. Muhammadu Garba malamin wasannin motsa jiki ne.
Muna kusan ƙarshen jadawalin karatu na shekara. Mun kai kashi 98 cikin 100. Gaskiya muna iya cewa komai daidai a ɓangaren mu da kuma ɓangaren ɗalibai.
Bacin ɗaukar darussa na yau da kullum, 'yan takarar jarabawar brevet suna haɗuwa da abokanansu cikin gari domin yin bita.
Muna nan ga shirya jarabawa ta gudu ta BBC. Yanzu haka muna ga koyo duk maraice, muna kuma gwaji tare da mushinanmu. Mun shirya wa jarabawa.
Ta wani gefen, malamai na shawartar ɗalibai da su yi taka tsantsan su kuma kula da kansu domin kada su ji rauni kafin zuwar ranar jarabawar.
Yanzu kuma sai takaitaccen rahotonmu na yau. Gora, yanzu a wannan zamanin na makeup akwai 'yan mata da ba sa iya zama sai sun yi ita wannan kwalliyar. A cikin samari ma akwai masu yabawa, akwai kuma masu kushewa.
Sosai ma Gora, ai shi yasa abokin aikin wani sai Karim daga jihar Agadez ya tinkari samari da 'yan mata domin karɓo muna ra'ayinsu. Bari mu saurari fasarar rahoton nasa.
A lokacin bukukuwa mai sauƙi ne a gane kasancewar mata cikin taro sanadiyar suturarsu, amma kuma mafi yawa saboda sabon salon yin kwalliya da ke rikida su. Kwalliyar da ake kira make-up ta sami wurin zama ga matan wannan zamani.
Ni ina tana da kuɗina don yin kwalliya saboda tana burge ni. Ko yanzu ka iske ni a nan gidan kumshi, za a mini kwalliya ne. Na ma rabu da saurayina saboda kwalliyar nan ta makeup. Duk sanda akwai wani taro na aure, biki da sauransu, na fi son in yi kwalliyar nan don hakan na sa in ji ni gam cikin jama'a. Kwalliyar makeup a gare ni zamani ne, ko wanda muke tare da shi da farko bai fahimce ni ba, amma da baya sai ya gane. Maganar gaskiya, makeup ne ke fiddo kyan mace.
Shi dai Mohammed na da ka'ida, ya fi shawar masoyiyarsa ta je shagon kwalliya ta yi make-up da ta yi shi a gida.
Gaskiya ni a gurina mace da bata kwalliya cewa da makeup bata birge ni. Ina son na ga kyawun mace, don haka nake tafiya kallon mata a wajen aure ko wajen biki domin na ga mace ta yi kwalliya wannan makeup. Gaskiya ni a ganina mace ya kamata ta yi kwalliya, yana sa ta yi kyau.
Daga nasa ɓangare, Muktar har yanzu yana tune da abin haushin da ya same shi wajen neman kyawu ba kakkautawa tsohuwar masoyiyarsa ta rasa launin fatata na ainihi da yake bege matuƙa. A halin yanzu ya ɗauki matakin cewa ba shi ba harkar make-up.
Wata sabuwar fuska ce, wasu mata suna sake kalansu, suna sake fatarsu. Ni bana goyon bayan haka kwata-kwata, saboda ba a san me ake haɗawa ba ana amfani da shi.
Duk da yadda take ciki, a ra'ayin mafi yawan mutane kyau shine abin da ya dace ga mace.
Barkatu Kabiru mai su barka, kana lahiya. Wanga bidiyo biyun ga kai kokar ka yada cikin group kan Pusulin ɗaya har zuwa iyakacin da yake yanzu ga duniya ya gani. Mu wanga garinmu ne, zancen ga da kake garinmu ne, ka diba ana gwada plaque justice na Filinge. Ka san mu kullum ina gaya wa mutane cewa ba su sani ba ne. Mu muna iyaka da Zabarmawan ne. Iyaka, muna iyaka da Zabarmawan. Dangin su, garin su Kunce, garin Biu da mana da Fandu duk muna iyaka ne. To yanzu shekaru da shekaru kowane lokaci suna rigima ta da gonakin da mutane suke zamne a ciki wajajen nan. A yi zancen ga yanzu ya kusan shekara kusan 30 ko nawa da an taɓa yin ma wani faɗa wajen har an kai an yi kashe-kashe. An zo an sasanta, yanzu zancen nan ne sun ka tada.
Gonan da an ka haifi kakanka, kakannunka, kakannu da har ubannu, wai shi ne yanzu sun ka samu wani hanya suke so su ce mutane kamar mutum 1000 da baya magidantai su tashi cikin gonakin nan. Gonakin nan ko mu wajen nan mun tashi ba mu ba, kakanninmu da sun ka iske da sun ka zo wurin nan lokacin nan babu su ma. Ka gane ko? Har baba, har mu kakanninmu da babanninmu da kowa da mu ba mu san ko ina ba wurin ba. Sun ka ce yanzu a tashi, sun je sun ga juju, juju ya ce magana ya ƙare, sai mutane su tashi kusan mutum magidanci 1000 da baya. To wanga ka san dai ana so a tada sabon rigima ko? To mu mun ka ce mutanen da suke wurin sun ka ce su ba su yarda yau ba su yarda gobe. Zance kenan da bai sauka ƙasa. To kenan abun yayi a yaɗa shi gwamnati ya gani. A yaɗa shi gwamnati ya gani. Fitinan da yake cikin Nijar ma ba a ƙare da shi balle a tada sabo. Wajajen da suke ɗan sauƙi sauƙi kenan. Yankin nan yanzu shi dai yana ɗan sauƙi sauƙi kenan. Amma yanzu ga sabo nan da mutanen ga suke so su tada. Zabarmawan yankin nan. Ka saurari zancen da suke cewa.